Ya hana ka bautar Allah. To abinda kuma an na gaskiya, ka qauluhu ta'ala, kamar da Allah madaukin sarki yake cewa: wa fiha ma tashtahi anfus wa talazzul a'yun. A cikinta, ai ita aljanna ita ce gaskiya, ita ma akwai shawa. Ma tashtahi anfus, abinda rayuwa ke shawa, duk abinda rai ke so akwai a gidan aljanna. Allah ya tattali ne. An ci akwai wani sahabi, Allah ya sa mai son jaki, sai ke cewa manzo Allah sallallahu alaihi a gidan aljanna wai akwai jaki? Shi shawa da yana son jaki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce mai akwai, kuma a cikinta akwai mala ainun ra'at wa ma wala uzunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Akwai abin da ma ido bai taba gani ba, kuma bai taba ɗarsawa ga zuciyarka ba, ai da baka taba tunani ba. Duk abin da kake gani akwai irin shi, kuma duk abin da kake so zaka same shi a gidan aljanna. Shine ma tashtahihi al-anfus wa talazzul a'yun. Kuma akwai abun kawan ganin ido wanda ido na son ganin wannan abun. Au tahmiluhuma, ko kuma wannan gaba ɗaya ya shafi abubuwan guda biyu na sha'awa, kama na hannu fihi, kamar yadda muka kasance a ciki. Ashara ilal kaziba. To yanzu Allah yana so ya nuna muna sha'awa wadda a ta ƙarya ta duniya. Farko sai Allah ta'ala ya ce: zuyyina linnas.
زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث، ذلك متاع الحياة الدنيا، والله عنده حسن المآب.
Tayyib, barakallah. Alkur'ani ga garbado kun san alarama yana jan baki ne. Na kallon tafsirin muda alarama sai daga kamar kan shi soke an wanda ya gani zai ga kamar alkur'ani yake dubawa. Alarama bai cika daga kansa ba da yana karatu, kai ka ce qur'anin sai sun kai a cikin ladabi da kaya yake. Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah ya yawaita mu da irinsu. Allah ta'ala yake cewa: zuyyina linnas, mun ƙawata wa.